Kada abin ya baku mamaki irin yadda muke ƙoƙarin rabuwa da France, amma su kuma ƙoƙarinsu shine su dawo da mu. Duk irin yadda muka kore mutanensu da sojojinsu, muka nuna cewa ba mu son aiki da su, to wani dalili ne yasa har yanzu suna nan maƙale da mu? A cikin wannan bidiyo za ku san gaskiyar daga farko har ƙarshen ta. A cikin wannan bidiyo za ku san wasu dokoki guda 11 da France ta saka ma ƙasashenmu na Afrique de l'Ouest lokacin da ake ƙirarin cewa za a ba su 'yancin kai. Waɗannan dokoki kowane ɗan ƙasa ya kamata a ce ya san su. Tunda nake bidiyo ban taɓa roƙonku da cewa ku yaɗa wani bidiyo ba na gama ku da Allah face a wannan karo. Ina roƙonku dan Allah ya kasance kun yaɗa wannan bidiyo, ina so ne ya zagaye ko ina ya shiga cikin kunnuwan 'yan ƙasa. Waɗannan dokoki guda 11 ya kamata kowane daga cikinmu ya kasance ya san su. Bayan wannan bidiyo, tunanin da kake da shi na ɗan Afirka zai canza ne. Irin yadda kake tunani a da da irin tunanin da zaka samu bayan wannan bidiyo ba za su taɓa zuwa ɗaya ba. Bayan wannan bidiyo zaka auna ne ka ga cewa shin a cikin ƙasarmu Niger waɗanne dokoki ne a yanzu muka samu muka tsallake su, sannan waɗanne ne yanzu muke ƙoƙarin tsallakewa, duka za ku sani ne a cikin wannan bidiyo. Kafin mu fara, ku tabbata da cewa kun danna j'aime akan wannan bidiyo, haka ne zai sa bidiyon ya tafi nesa, sannan ku yi abone a tashata ta YouTube da ma Facebook saboda ku ci gaba da samun sababbin bidiyo na. Doka ta farko da France ta azama waɗannan ƙasashe namu kafin ta ba su 'yancin kai shine na cewa za su biya bashin mulkin mallaka. A lokacin da France ta fara mulkin mallaka, ya kasance ne sun gina muna hanyoyi, sun gina muna asibitoci, sun yi muna makarancin ne, sun yi muna hanyar jirgin ƙasa da dai sauran abubuwa dai. To kafin a ba su 'yancin kai sai aka ce musu wannan ƙoƙarin da aka yi musu, aikin da aka yi musu, gine-ginen da aka yi musu, muna tunanin cewa France ta yi ne sabida ta taimake mu. So sai aka ce za su biya waɗannan kuɗaɗe ne daga farko har ƙarshe. Doka ta biyu ita ce damar tura sojojin France a cikin ƙasashenmu domin su kare abin da ya dangance su. A duk lokacin da kenan France ta ga cewa akwai wani abu daga cikin ƙasashenmu nata wanda tana ganin cewa yana cikin haɗari, to tana da damar da za ta iya turo sojojinta a kowane lokaci su shigo cikin ƙasashenmu su yi abin da za su yi, sannan su gama su fita. Alhali ba mu da 'yancin da za mu iya ce musu ba za su yi shi ba. Wannan doka ce. Shugabannin nan mu na da waɗanda su ne suka karɓi 'yancin da ake kiran cewa an ba mu, su ne suka yi sinyin wannan accord. Doka ta uku ita ce saka yaren Faransai a matsayin langue nationale. Yaren Faransai wanda a yanzu muna yin shi, to yana daga cikin dokokin da France ta tilasta wa ƙasashenmu da cewa sai in sun yarda da su ne tukunna za a iya ba su 'yancin kai. Wannan shi ne sa kuke ganin cewa ƙasashen Afrique de l'Ouest waɗanda suka karɓi mulkin mallaka daga hannun France gabaki ɗayansu langue nationale ɗinsu shine yaren Faransai. Doka ta huɗu ita ce amfani da franc CFA a matsayin kuɗi. Franc CFA wannan da muke kashewa shi ma wata doka ce da France ta aza mana na cewa dole sai mun yi amfani da shi idan dai muna so a ba mu wannan 'yancin kan da ake kiran cewa an ba mu. Franc CFA wanda mun sani abin da yake rubuce a kan shi shine Colonie Française d'Afrique de l'Ouest, ma'ana mulkin mallaka na Afrique de l'Ouest, na Afirka ta yamma kenan, shine ke rubuce akan kuɗaɗen da muke kashewa. To duk wannan tsarin France ne na cewa su ne za su buga muna kuɗi, sannan ba mu da 'yancin da za mu canza wasu kuɗaɗe face mu yi aiki da kuɗaɗen da suke ba mu na franc CFA, wanda sunan su ma wani babban zagi ne gare mu mu 'yan Afirka. Doka ta biyar ita ce haramcin yin hulɗa da wasu sojoji na wasu ƙasashe ba tare da izinin France ba. Idan yanzu muna cikin wata matsala, muna buƙatar mu ƙulla ƙawance da wata ƙasa su ba mu sojojinsu, ko in ce sojojinmu su haɗu da nasu domin su yi aiki akan wata matsala da ta shafi waɗannan ƙasashe guda biyu, ba mu da 'yancin yin hakan sai face France ta ba mu izinin cewa za mu iya. Duk wannan yana daga cikin dokokin da France ta saka muna kenan. Doka ta shidda ita ce yin ƙawance da France a yayin yaƙi ko kuma wata matsala da ta shafi duniya gabaki ɗaya. Idan misali yanzu ana tsakar yin wani yaƙi, To mu muna da, ko in ce ya zama dole a gare mu ya kasance mun yi ƙawance da France, mun yi aiki da ita domin mu shawo kan matsalar wannan yaƙi. Wanda a lokacin da aka yi yaƙin duniya na biyu, kowa ya san da cewa sojojin France sojoji ne waɗanda ƙarfinsu bai kai ba, sojoji ne waɗanda da a ce ba da taimakon 'yan Afirka ba waɗanda suka yi amfani da su a da, da yau an kada France, da yau France wadda aka sani ba ita ce ake gani ba. A lokacin da aka yi wannan yaƙi na biyu na duniya, mutanenmu ne da yawa 'yan Afirka Faransa ta ɗauka a matsayin sojojinta, sannan a can ma filin yaƙi su ne gaba-gaba. Kenan ko da kashe su za a yi, su ne za a fara kashewa kafin ma a kai da sojojin Faransa. Sabida a 1940 ne ko 41 ina jin, lokacin da France ta yi yaƙi da Alman, sati 6 ne kawai Alman ta yi domin ta kada Faransa. Amma kasancewar a yaƙin duniya na biyu sun yi amfani da 'yan Afirka, sai kasance sun yi ƙarfi, su ma suka yi galaba kenan. Doka ta bakwai ita ce ba da horo ga mayya-mayyan sojojinmu, irin ofisiye waɗanda ake samu a cikin ƙasa, to Faransa ce take horar da su. Za a ɗauke su ne a kai su can ƙasar France su yi formation, a horar da su da kyau, wanda bayan an yi musu wannan horon to za su canza tunani ne, za su samu tunani ne na cewa su za su yi ma Faransa aiki ne, wanda kenan idan ana buƙatar a yi wani kudeta a cikin ƙasashenmu su ne ake turowa, ko ana buƙatar a yi wani mummunan abu a cikin ƙasashenmu su ne ake turowa. Alhali mutanenmu ne nan ne aka ɗauke su aka tafi da su France, aka yi formation da su, aka ba su tunani irin na France, aka ba su tunanin cewa 'yan Afirka ya kamata a cuce su, ya kamata su tsaya baya, su kuma wannan tunani sai ya tsaya a cikin kawunan su, sai France ta yi amfani da su a lokacin da take so. Doka ta takwas ita ce ba da fifici ga kamfanonin France ko kuma abin da ya danganci France a cikin ƙasashenmu. Sanin mu ne yanzu ana samun kamfanoni na France a cikin ƙasashenmu ko wasu abubuwan da suka danganci France. To ya zama dole a gare mu mu fifita kamfanoni waɗanda ake samu na France a cikin ƙasashenmu da ma duk abin da ya danganci France fiye da namu kenan. Idan misali akwai kamfaninmu na gida da kuma kamfanin France, to kamfanin France shine yake wajibi a gare mu mu ba shi fifiko, mu ba shi muhimmanci sosai bisa ga kamfanin ƙasarmu ko kamfanin wata ƙasa, kuma wai duk wannan a cikin ƙasarmu. Doka ta tara, Faransa ita ce a mataki na farko akan arzikin da muke tonowa a cikin ƙasashenmu. Ko dai ya kasance ita ce ta farko da za ta fara sayen shi, ko kuma ita ce za ta gaya mana yadda za a yi. Idan aka ce mutum shine mataki na farko akan wani abu, hakan yana nufin cewa sai yadda ya ce ne tukunna za a yi. Arzikin da ake samu a cikin ƙasashenmu irin uranium, petrol da zinariya da dai sauransu dai, Faransa ce take da ikon yin abin da ta ga dama da su. Mu ba mu da abin da za mu cewa akan shi. Doka ta 10 ita ce la confiscation automatique des réserves financières nationales. Wannan ban san yadda zan fassara shi ba da Hausa ba sosai, amma zan kwatanta. Yana nufin kamar idan akwai wani arzikin da ake samu a cikin ƙasarmu ko wani abu mai muhimmanci sosai wanda muna takama da shi, wanda muna amfani ne da shi a matsayin reserve, takan iya yiwuwa wasu kuɗaɗe ne ko wani arzikin ƙasa ne kamar irin ore ko diamond ko kuma uranium, to zai kasance ne wannan amfanin za mu ajiye shi ne wajen France. Ita ce take da damar da za ta ce ok, wannan za ku yi amfani da shi, wannan ba za ku yi amfani da shi ba. Duk wani abu mai muhimmanci wanda ana qualifier ɗin shi ne en tant que réserve, to France wajen shi ne muke kanta, muke kan wannan arzikin. Doka ta 11, tura ma France sakamakonmu a kowace shekara na ƙasashenmu kenan. Duk shekara zai kasance ne an yi ma Faransa wani bilan, a ce masa yanzu ga yadda ƙasa take ciki, ga irin arzikin da aka samu, ga irin abubuwan da dai a taƙaice dai duk wani abu da ya danganci abubuwan da muka yi a cikin watan shekara zai kasance ne an tura ma France wannan sakamako domin su gani. Abin mamaki, waɗannan su ne dokoki guda 11 da France ta saka ma ƙasashenmu a lokacin da ake ƙirarin cewa za a ba su 'yancin kai, wanda har yanzu waɗannan dokoki ana ci gaba ne da amfani da su, 'yan ƙasa ba su ma sani ba. Su president ɗinmu sun sani, sun san da waɗannan dokoki, amma suna nan shiru, ba su yi ma 'yan ƙasa bayani ba, wasu kuma ba su san da cewa akwai waɗannan dokoki ba. To yanzu ku tsaya ku duba, ƙasa guda France ita ce ta saka ma wajen ƙasa goma sha nawa na nan Afrique de l'Ouest waɗannan dokoki.
Wannan zaluncin ma ya yi yawa, saboda iya ma abubuwan da kawai suke samu daga waɗannan ƙasashen namu babban arziki ne wanda su zai ƙara su gaba ne kawai. Gaskiya wannan zalunci ne, in dai za a yi ta ne ta ƙare a yi yaƙi tsakanin waɗannan ƙasashe da France, to ya kamata a yi shi. A matsayinmu na 'yan Afirka bai kamata ba a ce mu ci gaba da yarda cewa France tana abin da ta ga dama da mu, muna biyan waɗannan abubuwan da suka ce za mu biya su da dai waɗannan dokoki guda 11 da suka saka muna. Wannan duk rashin adalci ne. Lokaci yayi da za a ce yanzu 'yan Afirka sun waye, kansu ya buɗe domin su san inda aka dosa, domin su san wace ce France. Sannan wannan kaɗai zai isa ne ya tabbatar maka da cewa Faransa ba za ta iya rabuwa da mu ba. Yanzu a cikin Nijar, shin a cikin waɗannan dokoki guda 11 wace doka ce kuke ganin cewa a yanzu an rabu da ita ko kuma ana ƙoƙarin rabuwa da ita? Ni ta ɓangare na zan iya cewa abin da ya danganci saka yaren Faransa a matsayin langue nationale, wannan an canza shi, kowa san da cewa yanzu an saka Hausa ne a matsayin langue nationale. Sai abu na biyu wanda ya danganci biyan bashin mulkin mallaka. To ba mu sani ba dai, tsakanin president da president su kaɗai ne suka san abin da ke faruwa. Kasancewar yanzu an samu sabon president a cikin Nijar wanda shi bai da tunani irin na tsohin shugabannin ƙasar Nijar da suka gabata. Kenan ba mu sani ba idan wannan ako na farko na cewa za a biyan bashin mulkin mallaka idan shi ma yana ci gaba ne da biyan shi ko a'a, wanda ba mu sani ba. Sai abin da ya danganci haramcin hulɗa da sojojin wata ƙasa ba da izinin Faransa ba. Na san da cewa dai yanzu Nijar tana da 'yancin da za ta yi aiki da sojojin da ta ga dama ba tare da izinin Faransa ba. Da dai wasu dokoki a cikin waɗannan za a iya samun waɗanda za a iya cewa ne muna kan matakin rabuwa da su, ba wai an rabu da su ba ne gabaki ɗaya. To yanzu ku gaya min, shin za mu yarda ne mu ci gaba da amincewa bisa ga wannan zalunci da ƙasa guda kawai take yi ma sauran ƙasashe wajen ƙasa goma sha wani abu, sannan suna nan yadda ka san abin dai haka ne dama Allah ya halicce mu? Lokaci yayi da za mu canza, lokaci yayi da za a ce mun kawo sauyi. Ku yaɗa wannan bidiyo.